Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke yi na muqarraru tauhid. Yau za mu tashi daga al-usul thalatha, asalai guda uku wanda ya zamanto wajibi ne ga kowane ɗan adam ya san su. Ba ɗauke mu kowa ba, musulmi da kafiri duka dole ya san wa'annan. Kafiri in ya san wa'annan zai bar kafirci, yayin da musulmi kuma in ya san wa'annan zai bauta ma Allah subhanahu wata'ala da kyau. Ya dole ne shi kafiri in bai sani ba za a kama shi, kamar yadda musulmi shi ma in yayi sakaci da su duka shi din ma ko yawa. Ya dan haka ga abubuwa guda uku yau za mu karanta na farkon kawai insha Allah. Malai yake cewa mal usulu salasa, su'al kenan, tambaya. Wayanne ne asallai guda uku wallati yajibu ala al-insan, wanda ya zamanto wajibi akan mutum ma'rifatuha, mutum ya san su, wal amalu biha, kuma ya yi aiki da su. Kaga malam ce al-insan, bai ce al-muslim ba. Inda da musulmi ne kawai ya san wayannan, kaga da abun nan sai ce alal muslim ko yawa, duk da dai shi kafiri farko dai la ilaha illallah dai yawa. Sannan malaki cewa jawab, amsa, awwalan, abu na farko, hiya ma'rifatul abdi rabbahu, shine bawa ya san ubangijinsa. Dole ne za a tambayi mutum a cikin kabarin sa, man rabbuka, musulmi da kafiri. Wa huwa alladhi, shi Allah shine wanda aujada, wanda ya samar da shi min al'adami, daga babu. Allah ta'ala lisanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ko kowa mai shekara 100 yau ya san 101 da suka wuce babu shi, lam yakun shay'an madhkura. Wa rabba, kuma ya rene shi bin ni'ami, da ni'imomi. Yana can ya kawo bin ni'imati, da ni'ima, nan kuma ya kawo bin ni'ami, da ni'imomi. Wa anna rabba, cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, huwa khaliqu samawati, shine wanda halicci samai, wal ardi, da kasai, wal layli, shine halicci dare, wal nahari, da yini, wa shamsi, shi halicci rana, wal qamari, da wata. Wa huwa alladhi yunazzilu al-matara, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama, wa yunbitu zar'a, kuma yake fitar da tsirrai, wa yarzuqu ibadahu, Allah shine wanda yake azurta bayinsa. Duk wanda kaga ya samu arziki, Allah subhanahu wata'ala shi ya azurta shi. Don haka kawai mutum ya sallama, ya miƙa wuya, ba hasada, babu wani abun nan, saboda Allah ne azurta shi. In Allah bai azurta mutum ba kuma bayan da ya iya, duk karatunsa, duk hikimansa, duk dabararsa, duk wayonsa, in Allah bai azurta shi ba, bai isa ya zamanto ya yi arziki ba ko yawwa. Wa yarzuqu ibadu, yake azurta bayinsa. Fa huwa alladhi yastahiqqu al-ibada, Allah shine wanda ya cancanta a bauta mai, duna siwahu, banda kuma bayansa. Qala ta'ala, yake cewa inna rabbakumullahu, lalle Ubangijinku shine Allah, alladhi khalaqa samawati, wanda ya halicci sammai, wal arda, ko da kuma alladhi khalaqa samawati, wanda ya halicci sammai, wal arda, da kuma kasa, fi sittati ayyam, a cikin kwana shida, kwanaki shida irin na duniya ko irin na lahira. Ko ma wanne ne da inna Allah ala kulli shay'in qadir, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da kasai a kwana shida ko yawa. Kasa Allah ya faɗa a cikin Qur'ani ce ya halicce ta a kwana 2. Kula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Kaga khalaqal arda fi yawmayn kenan, sauran sammai kenan halicce su cikin kwana 4 kenan. Bayan Allah ya gama wannan, sun mastawa ala al'arshi, sai Allah ya daidaita kan al'arshi, ko daidaita da ta dace da shi. Yawwa, dole ne mutum yarda Allah ya daidaita akan al'arshi, iliminsa kuma yana nan ko ina da ko ina, amma ya daidaita kan al'arshi. Kamar yadda Imam Malik da aka tambaye shi yake cewa al-istiwa ma'lum, da in aka ce abu ya daidaita abu ne wanda yake sananne, amma na Allah kaifiyatu majhul, sanin yadda Allah ya daidaita abu ne wanda yake majhul saboda bai bayyana mana ba, amma dole ne ya ce wal imanu bihi wajibu, mutum ya yarda Allah ya daidaita kan al'arshi wajibi ne. Wa su'alu anhu bid'a, tambaya kuma kaman yaya shi kuma bid'a ne. Kada ce Allah ya daidaita kan al'arshi ka ce kaman yaya kenan. A'a, kawai mutum ya yarda ayoyi guda shida Allah ya faɗa, ya ce istawa alal arshi, ya daidaita kan al'arshi, amma iliminsa kuma yana tare da duk inda kowa yake ko. Yughshil lailan nahar, Allah yana rufe dare da yini ko yawwa, Allah yana rufe dare da yini. Sannan ya tsulubu hasisan, shi zaga yana neman sa da gaggawa. In lokacin zuwan daren zaga yayi, zaga yinin yana neman daren da gaggawa. In lokacin yinin ya zo, zaga yinin daren yana neman yinin da gaggawa. Shine ya tsulubu hasisan bi ma'ana sari'in kenan.
Washamsa wal qamar, Allah shine halicci rana da wata, wan nujuma da taurari, musakharatun, duka wayannan abubuwan horarru ne bi amri, da umarnin Allah. Ma'ana duk abin da kaga rana ta tafi ta je ta faɗi ta fito da tafiyan wata da duk umarnin Allah ne suke bi. Haka su ma taurari wanda za ga suna tafiya da wanda suke tsaye waje ɗaya da wanda za ga sun faɗo duka da wanda za ga sun faɗo duka dai suna bin umarnin Allah subhanahu wataala ko. Yawwa, musakharatu shine horarru ne duka suna bin bi amri, da umarnin Allah subhanahu wataala. Ala Allah ce ku saurara ku ji, lawul khalqu, halitta nashi ne ba, wal amru, da kuma umarni. Tabarakallah, Allah ya ɗaukaka ko kuma albarkarsa ya yawa ko kuma albarkarsa ta yawaita, rabbul alamin, ubangijin talikai ko. To wannan shine asali na farko abin da ya kamata dan adam ya sani, abin da ya kamata mutum ya sani ko. Yawa, shine ma'rifatul abdi rabbahu, ba san ubangijinsa. To za mu karanta na biyu da na uku insha Allah a da sama na gaba. Allah ya amfanar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.